Menene ne ko baka da menene ba, shi kenan sai ka danganta Allah da baya son ka. Ayyuka a ɗan adam mutum ba ai soyayya ne. Aka jinkirta maka sai ka shiga. Allah fa da ƙarfi ke tura mutane aljanna ba. Da ƙarfi. Shi yasa manzo Allah ya tashi bayani sai ya ce kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Dukkan ku aljanna za ku ji. Duk wanda ka gan shi a wuta shi kai kanshi. Amma Allah bai sa shi a wuta ba. Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya ƙara mana dauriya, Allah da ya nuna mana na bana lafiya, ya nuna mana bana lafiya. In rayuwar mu ya kai, in kuma Allah ya ɗauki rayuwar mu, Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana, Allah ya rufa mana asirin mu. Duk wanda ya zo wannan wurin yana da wani buƙata ta duniya ko ta lahira, Allah ya biya masa buƙata. Duk abin da kake so a duniya ka roƙi Allah, kada ka yi shakka roƙon shi. In ya so ya baka, in bai so ba kuma shi kenan sai canza maka alkhairi. Amma dai buƙata ɗaya ne ko biyu ba a roƙon Allah. Kar ka ce mai da kai annabi, kar ka ce kada ka shiga. Kar ka gaya ma wannan Allah wannan. Kar ka ce kai ya bai da kai annabin Allah. Kar kuma ka ce kai kada ka shiga. Kar ka ce wa Allah wannan. Wannan Allah ya riga ya rubuta ma kansa wannan. To duk abin da Allah ya rubuta ma kansa kuma wannan abin ya riga ya tabbata. Afa in mitta fahumul khalidun. Tunda dai kaga annabi ya tafi, to fa kowa ya shirya kawai, kowa ya haɗa kayansa. Mu gode ma Allah da ɗan tafiyan da muka yi zuwa wannan lokacin. Allah ya saka ma gafarta mana shi Kaulaha Khalifa, kuma yadda daga an sa su wasu a cikin kalandu da wanda suka rage ga su alaramma, muka dai tafiya na ta tafiya, tafiya na ta tafiya, haka za a yi har kuma ma duk mu zo mu kare. Allah ya sa abin ya kyakkyawan baya kada ya yanke don albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka muka rayu. Na'am. Na'am. Alhamdulillah. Wato an ce a yi malam Baba Mai Dudu addu'a. Lokacin da na fito sallar isha a gida, sai na ce bari in bari sai 9:30 sai in fito. Da na fito 9:30, sai na kwanta, sai na zauna a ɗaki. Ina ɗaki har sai ƙarfe wajen 10. Tsakanina da Allah ni ban san ana ruwa ba. Tsakanina da Allah ni ban san ana ruwa ba. Sai da na tashi zan fito da ce ta ruwa ake yi, ni ban ji ana ruwan ba. To shi kenan sai na ci ba ana. Kaga da malam Baba Mai Dudu na da rai zai ta min waya, wato cewa yana nan yana jira. Wallahi daga waya sai na ga miss call guda biyu na Malam Abbas, ce to Allah, astaghfirullah. Sai na ga miss call na Malam Abbas guda biyu. Ina gani na tabbata maganar maulidi ne. Sai ya ce min gashi ga Malam Abbas suna tsaye. Ina zuwa zan gansu su biyu, sai na ga su bayan su kuma su biyu. Sai daga sauran ga suna a gefen su bayan shi kenan, sai muka taru muka kamo hanya. To Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, kuma wata rana haka za a yi ta yi. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Allah ya mana gafara, Allah ya yafe mana, Allah ya yafe masa, Allah ya ji duk wanda suka gabata, salihan bayan Allah, mutane da suka yi rayuwa da halifa, wato rayuwa ta addini ga rayuwa ta gida ta duniya da yawa na cikin shekara ɗaya da Allah ya kira su zuwa ga rahamarsa. Da yawa sun tafi tsakanin Zaria da wurare daban-daban. Duka Allah musu gafara, Allah ya yafe musu. Haka kusan kullum kamar sai ka farka ka ji an ce wani ya rasu. Ya zo har ma sai ka ji kamar rabu ka ba ka ji mutuwa ba wani abu ne. Kullum daga mun dawo janaza wani sai ka ji rasuwa wani, sai wani, sai wani. Allah ya musu gafara, ya yafe musu. Ina so yadda muka saba, wato na'am. Akwai shi Alhaji Murtala, malam zai mana addu'a kuma ya sa waɗannan salihan bayan Allah a cikin fida'i, sai mana addu'a ko uwa kasu manta kullum domin Allah. Ba mun yi addu'a mun tashi ba, a an tashi mun tafi. Mu dai mun yi addu'a mu hatama makalam wanda za su ci gaba kuma za su ci gaba. Ba addu'an rufe karatu ba, ba addu'an zaman maulidi an rufe shi sai da safe sai da safe ba. Duk wanda ke kusa da wannan wurin zai ji har safe ana majalisi, ana zikiri, ana diwani. Har yanzu kuma haka yake. Alhamdulillah, akan kula su.
Mi niyya wa kawo salati 10 ga Annabi.